Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Za ka fara da bayyana sunanka da kuma dalilin wannan interview.
Okay. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bello Hussaini daga ƙaramar Maradun, kuma mai neman tsayawa takarar kansila a zaɓe mai zuwa na 2024 a mazaɓar Faru Magani, Maradun Local Government. A yau na shigo wannan kafa ne mai albarka domin mai da martani ko kuma kira da ba da shawara akan abubuwan da muka ga sun faru a yau ɗin nan da muke wannan magana da kai yanzu haka. Wanda muka ji a tsohon gwamnan jihar Zamfara, kana Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, ya gabatar da tallafi na kayan abinci da kuma kuɗi, waɗanda matsayinmu na 'yan asalin jihar Zamfara, waɗanda muna da 'yanci, muna da damar da za mu yi magana akan duk abin da ya shafi al'ummarmu da kuma shugabanninmu na jihar Zamfara, za mu yi shi. Na'am.
Honorable, wannan kuɗi da kake magana da kamar kayan abinci, kamar gawa ya raba su kenan?
To, alhamdulillah, abu ne wanda al'ummar Najeriya mun san ana cikin wani hali, wanda Abdulaziz Yari rabon kayan da ya yi ba laifi ba ne, illa inda muka ganin kuskure wanda aka aikata ina abin. Babu yadda za a yi irin Abdulaziz Yari Abubakar ya ce ya ɗauki tallafi ya baiwa shugaban ƙasa. Wannan a ganinmu bai yi daidai da hankali ba, ballantana ma haka kalli abun a kan cewa wai an yi taimako. Wannan abu wanda zai kalli cewa ma an yi taimako shi ma kuskure ne, wanda zai ganin cewa ma wai an yi daidai shi ma kuskure ne, ballantana wanda ya ba da goyon bayan a yi.
Kamar a shi a Sanata Abdulaziz Yari, kamar shi ne ya ɗauki wani tallafi haka ya ba shugaban ƙasa?
Eh, wannan shi ne. Abdulaziz Yari a yau mun tashi mun ga kafafen da sauran suna yada Abdulaziz Yari ya tallafa ma da shugaba Ahmad Bola Tinubu da kuɗi da buhunan shinkafa mai yawan gaske, wanda kamar yadda muka sani al'ummar jihar Zamfara muna cikin wani hali wanda shi kan shi ya sani al'ummar jihar Zamfara suna fama da issue of insecurity.
Wato matsalar tsaro.
Shi yana gwamna ya sani matsala ta tsaro, ya sani muna cikin wannan hali. Wanda Abdulaziz Yari a lokacin da yana gwamna da ya yi amfani da wannan kuɗaɗe ya ɗauka ya taimaki jami'an tsaro, ya ƙara ba da dama a kan kamar yadda shi ne daraja yanzu ya ɗauki nauyin wannan CPD waɗanda suke an ɗauke su da niyyar su kare al'umma, wanda inda Abdulaziz ya ɗauki wannan kuɗi ya sa su a lokacin so insha Allahu wannan yanayin da muke ciki ba za mu kawo ba, sai dai abin da Allah ya riga ya rubuta sai ya faru, sai ya faru.
Honorable, idan muka koma magana shi tallafi da aka ce Abdulaziz Yari ya ba shi shugaban ƙasa domin kamar kan shi ba tallafin ko kuma dai ya ba da ne domin a raba ma talakawa na wani ɓangare da yake tunanin shi shugaban ƙasar ne ya dace ya isa musu da tallafi.
Wani taimako Abdulaziz zai ɗauka ba abin nan gwamnatin tarayya? Gwamnatin tarayyar da kai allocation naka na Senate hannunta yake fitowa. Yau kamar kai yanzu ko ni a ce na ɗauki ₦10,000 na ba Dangote, hankali zai kalli wannan abin? Haka abun yake fa.
To honorable, baka ganin cewa Najeriya tana cikin wani wato kamar maye haka za a iya cewa na tattalin arziki da kuma talauci da ya ma mutane katutu? Baka ganin cewa yin hakan kamar ya tallafa ma al'umma ne, tunda har ya iya ba da wani kaso wanda za a tallafa ma al'ummar yankin da ya fito, wato jihar Zamfara?
Wannan ba komai ba ne illa neman gurbi a wajen shugaban kasa. Wannan ba shi ba ne. Ai idan zai tallafa wa mutane, shi yana da fom ɗin da damar da zai ɗauka ya ba mutane a personal na Abdulaziz Yari. Idan Abdulaziz Yari personal nashi ya ɗauki, ai Abdulaziz Yari kowa ya sani mutum ne wanda duk azumi, duk sallah yana ɗauka yana baiwa mutane. Wannan abu ne mai kyau. Amma Abdulaziz Yari ya ɗauka wai sai ya ba ta hannun shugaban ƙasa, wai a ce gashi ya ba da abu, duk da halin da muke ciki da na rashi da na matsalar tsaro, Abdulaziz ya ɗauka ya ba mai ƙarfi. Abu ne fa ya ɗauka wanda ya fi ƙarfi ne fa ya ɗauka ya bashi. To me wannan?
Wannan ba abu ba ne wanda za a yi an yi abun a zo a yaba, wannan ba abun a zo a yaba ba ne. Kuma mu ba ma goyon bayan wannan abun da Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari ya sani yanki ne Zamfara Yamma muna cikin hali na rashi da matsalar tsaro. Abdulaziz Yari zai ɗauki kuɗi nerorin miliyoya da buhunan shinkafa ɗaru ɗaru ko kuma ce dubu dubu, a zo a ɗauka a baiwa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa wani amfani zai masa? Babu. Kuma wannan abin da ya ba da, ina da yaƙinin cikin kashi 100, kashi 10 ba zai shiga hannun talaka ba, sai dai a ba da irin kashi 9 kashin 100 da na gaya maka. Wannan magana za ta tabbata. Wannan mutanen da aka zo aka hannunta abun gare su, su ba zai je ga mutanen da ya kamata a ba ba.
Watakila da a ce shi Abdulaziz Yari ya kafa wani kwamiti gabaki ɗaya a Najeriya ko a arewacin Najeriya domin ya naɗa su su je su riƙa ba da abubuwan nan, ko ta hanyar gwamnonin su ko dai ta hanyar waɗansu ƙungiyoyi haka, ta yadda abin zai kai ga talakawa, da abin bai zama abin laifi ba kenan, idan na fahimta.
Alhamdulillah, ka fahimce ni. Kuma wannan shine abin da ya kamata a ce Abdulaziz Yari ya yi. Amma Abdulaziz Yari ka ɗauka ka baiwa president, wannan kuskure ne. Kana da gwamnoni, kana da 'yan majalisu waɗanda kai da kanka ka san ka fi ƙarfin su. Abin da Allah ya mallaka maka na arziki, na dukiya, kuma ce na dukiya, bai ba su ba abin da ya baka. Saboda haka a matsayinka na Abdulaziz Yarinka, ka ɗauki kaya ka hannunta ma wasu wakilai naka waɗanda kai yadda duk sassan Najeriya su je su ɗauka su ba, wannan ba laifi ba ne. Amma Abdulaziz Yari ya ɗauki kaya, wai ya je kaya ya je ya baiwa shugaban ƙasa, wai gashi a wannan wani neman gwaninta ne ga shugaban ƙasa.
To honorable,
wannan abun talakawa su sani ba wai an yi su don su ba, an yi dan su ba wallahi.
To honorable, a bayanai da kuma rahotanni suna bayyana duk shekara, haka ma wannan shekara ɗin kusan rabo ya yi nisa na wanda yake tallafa ma ainihin wato al'ummar jihar Zamfara, ba ma yankin shi na Zamfara ta Yamma kawai da yake wakilci a majalisar dattawa ba, wanda yake ya naɗa kwamiti na malamai ta yadda za su je ba tare da bambancin siyasa ba ko addini domin ganin cewa a tallafin nan ya kai ga kusan kowa gwargwadon hali wanda yake da buƙata. Ba ka ganin cewa ganin ya yi haka lokaci ya yi da ya kamata ya faɗaɗa shi, tunda har al'amari ne na siyasa da shugabanci, kuma kusan yana daga cikin da suke neman shugabancin nan?
To wa ya gaya ma ba a bambanta siyasa? Wa ya gaya ma?
Bayanin da suka yi sun nuna cewa za su yi shi ne ba tare da bambancin siyasa ba ko jam'iyya, duk wanda ya cancanta za a bashi, kamar yadda a ɗaya daga cikin shugabannin kwamitocin suka shaida ma manema labarai a kwanakin ko in ce satin da ya gabata.
To kamar yadda ka sani, ni ɗin nan asali na ɗan jam'iyyar ANPP, in tana APP har ta da ANPP tare muke, da mu aka yi one time lokacin 2011, da mu aka yi Abdulaziz Yari. Mun sani tun daga Abdulaziz Yari ya samu gwamna yana wannan abubuwan. Amma in akwai wani wanda muka taɓa ba wai lokacin yana PDP ya zo ya faɗa a ce mun ba shi katin, wannan aƙida haka take ta Abdulaziz Yari. Duk abin da Abdulaziz Yari ya ba, babu wani abu wanda za a ce maka wai an ba wani ɗan ƙwaza party. So ɗan APC nan shi ake ba. Abdulaziz Yari ɗan APC ne, kuma kayan da Abdulaziz Yari ya ba kayan APC ne.
Ba ka ganin cewa can da daban take, yanzu kuma ya canja ma abin tsari ne, ganin cewa ya ɗauko malamai ba 'yan siyasa ya baiwa ba domin su raba, ganin cewa su malaman da ya baiwa amana za su kwatanta su ba da wanda ya cancanta ko da ba jam'iyyar APC yake ba?
Ai kayan su ne za su da malamai za su raba, ai kayan ga 'yan siyasa za su fito. Na yi ima wani local government da wata ward dan siyasa, in an sa malamin addini sai an sa dan siyasa. Kuma kayan ba wai direct gidan malami za su shiga ba, direct gidan dan siyasa za su shiga. Shi dan siyasa shi zai ɗauki kayan ya baiwa malami, shi malam ga abin da za a yi. Kuma idan ɗan siyasa ya ɗauko list na sunayen mutane ya ce ga su za a ba su, wallahi malami bai sai ce za a yi ba. Har yadda ka sani, mu a matsayin mu na 'yan biyan da zaka ji an zo da wannan abubuwan, ba yadda za a zo a ce 100% su malamai duk abin da zai fito, kai ka sani zai fito hannun su 'yan siyasa ne.
Haka.
Abin da ya fito hannun 'yan siyasa nan, su 'yan siyasan nan za su ɗauki list ɗin mutanen ma da suke son a ce wani da wani zai amfana, wani da wani zai amfana. So kan illa abin da za a kalla cewa an sa malamai a wajen ɓangaren cewa eh an sa wajen rabon ne kawai direct, amma babu abin da zai zo hannun malami. Wannan magana an sa malami ko kuma mai Wannan kawai suna dai yi. Amma abin da muke so, shi mai daraja shi sanata, kamar yadda aka ji wannan kasa da zai ba a gwamnatance, gwamnatin tarayya, ya kamata a ce hankalta a jiha ta Zamfara tana cikin halin da ya kamata ita take neman ɗauki, take neman taimako ta kowane haudu, wanda in muka kalli matsalar insecurity, babu abin da ya fi matsala wadda ta kai wannan, babu ta, babu da matsala da ta kai wannan. Domin mu al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillah, idan ga zaman lafiya, duk wannan annobar da ka ga mun shiga, to insha Allah ina kyautata da san zuwa shekara 3 masu zuwa sai ga al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara ta dawo sai da izinin Allah.
To honorable, baka ganin cewa wasu za su ga cewa a maimakon a ce kun yaba ma irin ayyukan alkhairin da ya ɗauko shekaru yana yi, musamman ma da yake cikin raba kayayyakin azumi yanzu, ba ku yaba shi ba, sai dai sukar ganin cewa ya ɗauki abin nan ya tallafa ma wata al'umma da ba jihar Zamfara ba?
A'a, no, wannan ai ba haka ba ne, ba za a ce wai mu muna suka ba ko kuma mu wannan ya wuce. Mu muna faɗa ne a madadin mu 'yan jihar Zamfara da kuma masu ma jihar Zamfara fatan alkhairi akan cewa ya kamata a ce wuri kaza a yi kaza, wuri kaza a yi kaza. Ba wai muna kushe shi ba ko kuma muna jin haushin akan wannan abubuwan da yake yi ba, ba haushi muke yi ba. Mu hasali ma abin da muke so ya zama a ce shi yanayin da ake ciki bare ya zama a ce an ƙara faɗaɗa ayyukan alkhairi wanda su talakawa za su amfana da abubuwan da ake yi. Amma magana a ce an ɗauki kaya an ba federal government a ce ga shi ka rarraba ba mutane, wai a madadin kai sanata ka tallafa akan wannan abu. So muke ga a daidai wannan lokaci kuskure ne a cikin halin da jihar Zamfara take ciki a ɗauki wani abu wanda ya shafi na jihar Zamfara a ɗauka a bayan wani wuri, wanda ga wurare da dama wanda ya kamata a ɗauki abubuwa a je a yi na alkhairi, wanda idan ka dubi matsalar da ta shafi tsaro, illa ita kawai matsala ce wadda ya kamata ba gwamna ya kamata a ce an bari da ita ba, domin shi gwamna yana taimako da shawara da addu'o'i na kowa da kowa. Amma magana a ce an kyala gwamna akan wannan abubuwan kuskure ne a matsayin duk wanda kuma zai zo zai takara zai ce jihar Zamfara, jihar Zamfara.
Kun nuna cewa ba ku ji daɗi ba da irin wannan yunkurin da shi a Sanata Abdulaziz Yari ya yi na ɗaukar wani adadi na kuɗi ko abinci domin ya baiwa shugaban ƙasa ya raba ma waɗansu al'umma a wasu jihohi. Wani kira kuke ma ko shawarwari kuke ba shi sanata domin ganin cewa ya gyara wannan abin da kuke kallo a matsayin kuskure a wani al'amari na gaba?
To alhamdulillah, a daidai wannan lokaci shawara da kuma kira da zan yi ga shi sanata da ya ji tsoron Allah, ya sani duk wata ni'ima da wata inuwa da ya ga Allah ya masa sanadiyar jihar Zamfara Allah ya masa. Duk abin da sanata zai samu a sanadiyar jihar Zamfara ya same ta da kuma al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka Sanata Yari, da ka ɗauki kaya ko kuma kuɗi ka ɗauka ka je ka ce ka bai wa Tinubu. So a ganin mu wannan kuskure ne, kuma duk wanda yake da tunani mai kyau ya san wannan abu kuskure ne. Wannan abu ita jihar Zamfara ita ya kamata a ce kai ka ɗauki jihar Zamfara tamkar duk 'yan jihar Zamfara 'yan gidanku ne. Saboda haka shi sanata abin da muke sako da izinin Allah, kuma muna tunanin Allah da sako zai kai gare shi, da ji tsoron Allah. Jihar Zamfara tana neman ɗauki ire-iren su da Allah ya hore ma abubuwa na al'ina hannunsu da su tallafa ma jihar Zamfara. Ballantana ma wannan hali da muke ciki, wanda hali ne wanda jama'a suna neman ɗauki daidai wannan lokaci.
Honorable, wani zai ce a Sanata Abdulaziz Yari ya yi iya bakin ƙoƙarin shi saboda ga kayayyaki ga sunan masu tarin yawa ana ci gaba da rarraba ma al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya. Wani zai ce me kuke so ya yi baya ga wannan?
Ah, no, ai mu ba wai mun kushe abin da ya ba. So a matsayin da yake ciki yanzu, idan yana ganin shi ya kai matsayin da za a ce wai taimakon da zai ya wuce jiha. So me zai hana Abdulaziz Yari, personal nashi na Abdulaziz Yari, ɗauki abu ya haɗa mutanen da ya yarda da su a duk sassan Najeriya? Idan yana iyawa duk Najeriya, idan Allah ya masa arzikin da zai ɗauka duk Najeriya a ce ya ba kowa buhun shinkafa ko kuma buhun dawa ko kuma buhun masara. Wannan abu ne wallahi na farin ciki a gare mu. Amma abin da muka ga wanda ya shi ne na kuskure na ƙara mu mai ƙarfi ƙarfi, halin da ake ciki talaka shi ke neman taimako na an baiwa shugaban ƙasa.
Yaya kuka ji labarin Rabon tallafin da yake yi da wanda ya da kuma wanda yake a halin yanzu, shin kamar kowa ya samu gwargwadon abin da ya kamata ya samu ne? Dukkanin al'ummar jihar Zamfara wanda suke da buƙata sun samu ne, shi yasa yayi tunanin a fitarwa wasu ainihin jihohi maƙota?
Alhamdulillah, to ku kan kun san me ake ciki a jihar Zamfara, wanda duk tallafin da Abdulaziz Yari zai bawa, babu wani wanda zai ce maka cewa wai Abdulaziz Yari tallafin da yake bawa general kowa na samu. Mu asalin mu yan jam'iyyar ANPP ne, mun san komai tun daga bakin lokacin jam'iyyar na ta ANPP duk mun yi ta. To babu wani wanda zai zo ce maka cewa wai Abdulaziz Yari duk kayan da yake bawa kowa yana amfana. Abdulaziz Yari yana ba da kayan 'yan jam'iyyar su ta APC suna amfana, amma magana a ce kowa yana amfana, wannan kuskure ne. Kuma duk wanda yake dan jihar Zamfara ya sani, a taɓa yin gwamna wanda ya ce bai son gwamnan ma wai ko da wai su na ƙasa ƙasa sun yi, ya fito ga hili ya nuna cewa baya goyon bayan a zo a ce wai sai ɗan jam'iyya ce zai amfana. Ba a taɓa gwamna ba in ba Dauda ba. Dauda ne kawai ya fito a duniya, duniya ta sani kuma kowa ya sani na cewa baya goyon bayan duk wanda zai ce wai ga sai ɗan PDP za a ba ko kuma kamar haka.
Yawa, honorable, kamar a maimakon wasu za su ce za su ga cewa a maimakon ku tsaya kuna ganin kuna cece ku ce akan cewa Abdulaziz Yari ya yi kaza ya kaza, me yasa ba za ku ci gaba da kira ga gwamnatin jiha ba ita ma ta ba da nata tallafi, tunda nata har yanzu ba ta yi ba an gani?
To alhamdulillah, yanda kowa ya sani kuma al'ummar jihar Zamfara suka sani, sun san waye Dauda, sun san meye halin Dauda, sun san meye mutuncin Dauda, sun san meye imanin Dauda. To alhamdulillah, mai daraja gwamnan Zamfara da ta Dauda Lawal Dare, kowa ya sani duk sanda ka ji ya ce maka kaza, to ko abun na an fara shi ko kuma nisan kamin a yi abun ba zai wuce daga yau zuwa gobe ba. To Dauda ba mutum bane wanda duk abin da zai yi sai ya zo, a za mu yi kaza, za mu yi kaza, kamin zuwa sati zuwa a ce za mu yi kaza, kamin satin ba. Dauda duk sanda ka ji ya ce maka zai maka abu, to da izinin Allah Daudan zai yi abun, ana nisan abun ba zai wuce yau zuwa gobe ba, ko kuma an ma fara abu.